A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dandalin matasa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na da'irar Kano suka yi bikin Maulidin Katama na Maulidin Imam Ali alayhi salam, wanda ya kawo ƙarshen jerin maulididdikan da suka gabatar daga mustawar harkoki na cikin yankuna da ke cikin da'irar ta Kano da kewaye a garuruwa daban-daban. An gabatar da maulidin ne a Kurna, layin Naira da Kwabo, jikin makarantar Kwankwasiyya da ke Kano, inda aka faro taron da addu'a, sai kuma karatun Alkur'ani mai girma. Daga nan sai kuma aka baiwa mawaƙan harka filin suka waƙe Imam Ali alaihi salam. Bayan sun kammala, an karanto ziyarar Imam Ali daga nesa. Kowa ya miƙe tsaye a lokacin da ake karanta domin girmamawa. An gabatar da malamin wahada daga Ashabul Kahfi, Malam Nura Badamasi Tudun Wada, wanda ya yi jawabi akan gudunmawar Imam Ali wajen kafuwar addinin Musulunci da irin girmama falalarsa da matsayinsa a wajen Allah da manzansa. Bayan ya kammala ne sai aka gabatar da jawabi daga bakin wani matashin harka Islamiyya wanda ya yi jawabin nasa da harshen Larabci. Bayan ya kammala, an sake gabatar da wani matashin inda shi kuma ya yi jawabinsa da harshen Turanci akan zaluncin da azzalumai suka yi wa jagoran harkar Musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky.
وينحبون الأموال. إن شاء الله عرفنا ما عرفنا مما تعمل أمريكا وإسرائيل الجزاء.
Sannan ya gangaro kan hana shi fasfot da aka yi domin fita waje don samun magani akan rashin lafiyar da yake. Bayan an kammala kuma an baiwa wani yaro ɗan baiwa inda ya yi wa Imam Ali kirari, inda 'yan uwa suka ringa yi masa liƙi a lokacin da yake kwararo kalaman hikima na yabon sadaukin manzon Allah, angon Sayyida Fadima. Sannan aka gabatar da ƙirƙira ga wasu yara ta ABCD, inda yaran suka dinga haɗa sunan imamai da haruffan da aka ba su a gabansu. Bayan nan kuma an gabatar da Malam Sunusi Idris Musa, wanda shi ne ya karanto irin irshadin da su sai da suka yi lokacin da dandalin matasa suka kai masa ziyara. Daga nan sai aka gabatar da Sheikh Imam Yakubu Kurna, wanda ya wakilci wakilin 'yan uwa na Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir Koki, inda shi ma ya yi jawabi akan falala da kuma darajar Imam Ali. Sannan ya tambo ɓangarori da dama wanda ya haɗa da iliminsa, sadaukarwarsa da gwanzartakarsa. Daga nan sai aka faɗi sakamakon gasar da aka yi na Imam Ali, inda halkan Na'ibawa, wato Amirul Muminin, ta zo na ɗaya, inda aka damƙa mata kofi. Sannan aka ba wa halka ta biyu, wacce ita ce halkar Ƙofar Waika. Daga nan sai halka ta uku. Daga nan sai aka yi walima, aka rufe da addu'a, aka tashi. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.